Auren Kwangila, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halin sa sabban sa da suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sauri riƙo hannunta ya janyo ta jikin shi ya tallafe. A jiyan zuciya ta sauke don ta sadakar ma faɗuwa kawai za ta yi. Dagowa ta yi daga jikin shi ta sakar mishi harara mai ciki ma da jin haushi, sannan ta ƙara saka hannuwanta ta tattaro hijabin. Asharaf ma na taya ta, sannan suka ci gaba da tafiya sadaf sadaf kamar ma ƙwararrun ɓarayi da suka ƙware a wajen sanda. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasihu, wato Ashanti Love, wanda ne Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi kamar yadda idan ba ku manta ba. A haka suka samu suka ida saukowa falon wanda yake dirim sai ɗan dim light blue color da ya ɗan haska falon. Darar kicin ɗin suka nufa. Ashir ya buɗe ƙofar ya matsa mata ta shiga, sannan ya bi bayan ta tare da maida ƙofar ya rufe. Kunna ƙwan wutan kicin ɗin yayi ya hango ta daga can nesa tana kallon shi. Daga mata gira ɗaya yayi alaman kallon fa. Janye idanuwa ta ta kalli ma wannan ɓarin kafin nan ta ce, "I think ba sai a rufe ƙofar ba." Daga gira ɗaya yayi kafin nan ya ce, "Kina so tsautsayi ya sa Ummi ma ta sauko ta hango kicin ɗin da haske ko? In kuma ma ba kya so don sai a buɗe ƙofar dai a kashe wutan sai na haska phone ɗina." Ya faɗa yana yunƙurin ma kashe wutan kicin ɗin. "No, ka bar shi kawai." Ta yi saurin dakatar da shi da hakan, sannan ta juya ta nufi inda ƙaramin electric kettle ɗin yake. Ta fiddo shi ta ɗauraye, sannan ta zuba ruwa ciki ta yi plugging ɗin shi cikin jikin socket. Duk abin da take yana nan zaune akan firij yana binta da kallo. Duk inda ta yi yana jin wani nishaɗi a zuciyar shi. Haka Saudat ta yi ta kiciciniyar haɗa kofi ɗin, sai dai fa duk abin da take fuskar nan nata a kumbure take kamar ma mai shirin yin bindiga. Yayin da can ƙasar ranta take dana sanin nacewa da ta yi ma Ummi akan ta barta ta yi girkin. In less than 10 minutes ta gama haɗa black coffee ɗin, ta juye a mug ta ɗora a sauca ta aza su bisa wani ƙaramin tire, sannan ta ɗauko ta juya ta nufi fita. Kallon dai da yake mata ya ci gaba da yi har ma ta ƙaraso wajen shi ta ɗora ɗan tire ɗin saman fridge ɗin kusa da shi, sannan ta juya za ta wuce. Cafke hannuwanta ya hakan ya sa ta tsayawa ba tare da ta juyo ba. "Ina zaki bayan baki gama ba?" Juyowa ta ta gallara mishi harara ba tare da ta san ma sadda hakan ta faru ba. Ta ce, "Menene kuma?" "Ka ce na haɗa maka kofi, na haɗa, what again? Menene deal ɗinmu? Za ki haɗa kofi ki kai min apartment ɗina, ko ba haka ba? Nan yayi miki. Kin gama wannan, saura na apartment ɗina." Wani malolin baƙin ciki ne ya taso ya tokare wa Saudar maƙoshi. Fiske hannuwan da ta yi a fusace ta sake juyawa za ta wuce. Shan gaban ta yi saurin yi yana cewa, "Where did you think you are going? Look malama, look malam, why, what's wrong with you ne? You say I should make you a cup of coffee. Na yi, kuma yanzu sai ka wani ƙirƙiro wani abun. What exactly did you want from me?" Ta faɗa a tsakankanin haƙoranta cikin fushi, fuskar nan nata da yi jaja-jaja. "I want you to fulfill our deal." "Me yasa ma kika amince bayan ma kin san you can't do it?" "Ni babu ruwana, I want my coffee in my room. Final." Tsayawa ta tana kallon shi tun da ya fara har ma ya kai aya, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "If not." Matsawa ya ƙara so dab da ita sannan ya ce, "If not, mu kwana anan." Kallon shi ta yi. A yanayin da yake ma bata ga alaman wasa ba a tattare da shi, kuma ma ta ga alaman ma zai iya don ma bai da tunani za ta ma kwan a ciki don ma ba shi da asara shi sam. Juya idanuwanta ta yi tana cije lips ɗinta kafin ta ce, "Okay, I promise zan kawo maka amma gobe. Kaga yanzu dare yayi and Ummi can wake up at any moment to ta leƙo mu. Please dan Allah let me go, I promise zan kawo maka wani gobe. Okay?" Ta faɗa cikin rarrashi kamar ma irin tana ma yaro wayo ɗin nan. Daga idanuwa ya sama yana kallon saman silin ɗin kamar ma mai shawara, hakan ya sa ƙara cewa, "You see? Yau da gobe duk ɗaya ne, it is just some hours to go. I promise zan kawo maka har ma ɗakin." Ta faɗa a tausashe, burinta kawai ta yi convincing ɗin shi ya yadda ko ta huta. Yatsar shi manuniya ya sa a baki yana cizon shi, still da idanun shi sama-sama yana tunani. Ita dai Saudar ma kallon shi take tana addu'ar Allah ya ɗora ta kan shi amince. Sauke hannuwan yayi ya kalle ta yana ɗan ya matsa fuska sannan ya ce, "Promise?" Har hatta numfashinta yana harhaɗewa wajen faɗin, Yes, promise." Tana ɗan daradaran idanuwanta tana kallon shi. "Okay. Amma remember, promise ba shine an I don't forget the. Yes, I know. Ta bashi amsa. Good. Now give me the copy. Abinka ga mai nema babu musu ta ƙara fridge ɗin ta ɗauko mug ɗin ta dawo ta bashin. Amsa yana kallon ta, juyawa ta yi ta nufi ƙofar da sauri don ma a gagare take ta ganta ma a ɗaki. Jin kamar ma ana binta yasa ta tsayawa tare da juyawa. Zan raka ki ne, ya faɗa yana ɗan ɗaga hannu a alamar ma ba sai ta yi tambaya ba. Bata ce komai ba, ta juya ta ci gaba da tafiya, shi ma ya biyo bayanta sai da ya kashe wutar kicin ɗin sannan ya fito ya rufe ƙofar sannan ya biyo bayanta don har ta yi rabin stairs ɗin saɓanin ɗazun. Yanzu da sauri take tafiya, ji take kamar ma ummin za ta fito ne su haɗe a hanya. Da ƙyar ta samu ta ida hayewa, ta yi saurin rufe ƙofar su ta buɗe ta rufe ba tare ma ta tsaya sake mishi kallo na biyu ba, ta danna sakata sannan ta koma ta jingina da ƙofar tana sauke wata wawuyar ajiyar zuciya. Murmushi ya saki sannan ya kaɗa kai ya juya ya fara sauka ƙasa yana sipping ɗin kofi ɗin shi a hankali. Sosai ya yi missing ɗin kofi ɗin, hakan ya sa shi gamawa da shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya mai da mug ɗin kicin ya rufo ya fito ya nufi apartment ɗin shi cikin nishaɗi. Tashi ta yi daga jinginar da ta yi a ƙofa tana sake sauke wata ajiyar zuciya sannan ta nufi gadon tana kallon baby da ta kanannaɗe cikin bargo tana ta sharɓar bacci hankalinta kwance. Girgiza kai ta yi tana mamakin irin wannan barci nata, wannan ta ai har ma a sace ta ma ba za ta sani ba. Cire zumbuleliyan hijabin ɗinta ta yi ta ninninke ta maida wardrobe sannan ta zagaya ɗayan gefen ta haye gadonta ta jawo bargon da ƙyar ta lulluɓe kasancewar duk ma baby ta kanannaɗe ciki sannan ta lumshe idanuwa. Ga mamakin ta ji ta barcin ma yaƙi zuwa, sai ma abubuwan da suka faru ne ɗazun ke ta dawo mata kwanya. Tunawa ta yi da yadda ma ya sa yatsa a baki ɗazun yana kallon ta. Alaman ma tunani sai ka ce ma wani yaro da yadda ma ya wani ya matsa fuska yana saɓule baki. Girgiza kai ta yi, tun ma ba yau ba ta san shi da wannan sakatar. Amma fa tana mamakin ma yadda shagwaɓa ke mishi kyau bayan ma shi namiji ne ba mace ba. Wait, kyau. Yaushe ma ta fara tantance kyawun shi? Tambayar da ta yi ma kanta kenan. No, suɓutar tunani ne. Ba zai taɓa yi mata kyau a idanuwa ba, bare ma har ya burge ta. Ta ƙarasa zancen zuciyarta na murguɗa masa baki ita kaɗai. Remember, promise ba shi ne, and I don't forgive death. Maganar shi ne ta ɗazun ta dawo mata. Murmushi ta ɗan saki na gefe tana ɗan ɗaga gira ta ce, "Then I will break your record. I will break your record." Ta jima a haka tana tunani, tunani, tunani wanda duk na abubuwa ne da suka faru yau kafin barci. Ya saɗaɗo ya firgito ya lallaɓo ya saɗaɗo ya saɗab saɗab ya sace ta. Can cikin barci ne ta ji kamar ma ana tashinta. Ya motsa fuska ta yi tana ƙara tamkar barkon jin kamar ma za a janye. Ohoho, anti, wai wannan wani irin bacci ne haka? In ji bibi tana ƙara janye bargon. Da ƙyar Saudat ɗin ta buɗe idanuwa da suka yi mata wani mugun nauyi ta kalle ta. Haba anti, wannan barci kamar na mutuwa, lallai ya zai fa sha fama. Kin san ko tun yaushe ma nake ta tada ki, amma kika ƙi tashi? Harara Saudat ta gallaza mata tana miƙewa zaune. Wai na cikin masai ne ma zai cewa wai na waje wai ka taka kashi. Miƙa ta yi tana jin kamar ma ta sake komawa ne ta kwanta don ma kwata-kwata ma barci ma bai ishe ta ba. Ji take kamar ma yanzu ma ta kwanta aka sake tada ta. Saukowa ta yi daga kan gadon ta nufi toilet ɗin, wasu wuraren har ma an fara asalatu. Alwala ta ɗauro sannan ta dawo ɗakin ta saka hijab ɗin ta zo ta tsaya kusa da bebe da ta fara sallar ta. Ita ma ta tada kabbarar nata ta shiga yin sallah. Yau bata tsaya azkar ɗin safe ba da ta saba, tana gama idar da sallar ta yi ‘yan addu'o'inta ta shafa ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta koma kan gado. Girgiza kai baby da ke zaune kan sallaya ta yi tana azkar ɗinta ta yi tana mamakin irin wannan bacci nata. Ba ita ta sake farkawa ba sai wajajen ƙarfe 10 na safe. Tashi ce ta zauna tana karanto addu'ar tashi daga bacci ta miƙe at the same time. Kallon gefe ta yi ta ga baby ce kwance ita ma tana sharɓan baccinta. Koma ta yi ta jingina da jikin gadon tana mamakin ma mafarkin da ta yi yanzu. Wai Ashar ne ke neman ta akan ta zo ma ta kawo mishi kofi ɗin shi as promise. Shi ne ma ta shigo ɗaki ma a guje ta ɓoye gefen gado tsakanin beside locker da gadon tare da rufe bakinta da hannu biyu don ma kar ta yi ƙwaƙƙwaran motsi ma ya ganta. Bata fi seconds 2 ba da ɓuya sai gashi shi ma ya shigo ɗakin yana waige-waigen neman ta. Ƙara lafewa ta yi tare da ƙara toshe bakinta ganin yadda yake bin lungu da saƙo yana neman ta. Sai da ya gama hange-hangen shi bai ganta ba. Ya haƙura ya nufi ƙofa. Ganin hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya ɓoyayya cikin jin daɗin rashin ganinta. Sai da ya kama handle ɗin ƙofar zai buɗe ƙofar an ce ya waigo kawai sai suka haɗo ido da ita inda ma take. Hakan ya sa ta saurin miƙewa tsaye tana sakin ƙara wanda ya daidai da farkawarta daga bacci. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta gama tuno mafarkin tana mamakin ma yadda abun yake ya faru. Ji abin da ya faɗi jiya Ya tsaya mata a rai har ma ta yi mafarkin shi, don ma dama ita ɗin abu ne wuyan ya tsaya mata a rai sosai, sai ta yi mafarkin wannan abun. Tashi ce ta sauko daga kan gadon ta nufi toilet ɗin don ta yi fresh up. Ringing ɗin wayar shi ya sa shi dakatawa daga tsani jikin shi da yake da ƙaramin tawul ɗin hannun shi. Nufar mirror ya jawo wayar ya duba. Ta bai baki ya ganin mai kiran. Sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗaga ya kara wayar a kunne ce, "Ango, ango, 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 ka sha ƙamshi ne koko da saura?" In ji da cikin shaƙiyanci. Tsaki Asharaf ya ja ya ce, "Faɗi dai abin da za ka faɗi, I am busy right now." Ye, ka faɗi haka yi, amma wajen neman taimako kan ka iya cewa kana ma ƙanƙantar da kai ko kamar ma ɗan maula. Kamar yadda na faɗa maka ɗazun, I am busy, so idan ma baka da abin faɗa, kindly hang up the call. You are busy doing what? Sadiq ya tambaya in ma a naughty way. Ban sani ba. Kar Allah ya sa ka sani. Dalla kawai wanda ma bai san ma arziki ba, in ji Sadiq cikin son kular da shi. Na ji, na gode. Ai kai ka san shi ko? Hakan ai ya wadatar. Ya amsa in an I don't care mana. Ba laifinka ba ne, laifina ne da na kira ka. Gwara ma da ka gane hakan, gauro kawai. Gauraye dai, kana hauka, wai gauron? Kai ba kama ji kunyar faɗin haka ba? Kunyar me? Ba gaskiya ba ne? Oh, oho dai. Idan ma za ka aje shiriri ta kai aure ka aje ka yi, dan ma na ma kusa barin ma mu'amala da gwauro, ya faɗa yana taje kanshi. Wai kura za ta ce wa kare mai. Kai har ma kana da ma bakin yin wani gori? Aikin banza kawai, ban san ma abin da ya sa ma na kira ka ba at the first place. Mu spoiler kawai. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Dariya Ashraf yana ajiyan wayar ma kan mirror ya nufi closet ɗin shi. A gurguje ya shirya cikin wasu ƙananuwan kaya, wando da t-shirt baƙaƙe, tare da feshe jikin shi da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ya ɗauki wayoyin shi ya fice daga ɗakin. Cikin gida ya nufa cikin tafiyar shi ta ƙasaita, ko da ya shiga falo ma bai tarar da kowa ba, hakan ya sa shawarawa sama domin dai gaisawa da Ummi. Tsayawa yana kallon ƙofar ɗakin Baby kamar ma mai shawara, can kuma ya janye idanuwan shi shiga knocking ɗin ƙofar Ummi. Sai da ya sake knocking sannan ya ji muryar Ummi daga ciki tana bashi izinin shigowa. Murda ƙofar yayi ya buɗe ya shiga, bakin shi ɗauke da sallama. Tarab suka haɗa idanuwa da Saudat da ke zaune saman bedside locker ɗin Ummi tana ninninke mata kaya. Sauke idanuwa ta yi ta ƙasa ƙasa, gaban tana faɗuwa yayin da mafarkinta na ɗazun ya shiga dawo mata a kwanya. Kanta a duke tana ci gaba da ninninke kayan hannunta tana sauraron gaisawar da suke cikin soyayya da nuna kula da juna. Duk har yanzu ma Ummin bata sakar mata fuska sosai ba, bata sakar mishi fuska sosai ba. Sai da suka gama gaisawa sannan ita ma Saudat ɗin ta gaida shi ba tare ta yadda ma sun haɗa idanuwa ba. Amsawa yana kallon ta cikin so da ƙauna, kuma kunyar yi mata irin wannan kallon a gaban Ummi baya ji. "Kai breakfast?" In ji Ummi ba tare da ta kalle shi ba. "No. Saukowa ta kenan ai." Ya amsa ba tare da ya bar kallon Saudat ɗin ba. "Okay, sai ka je ka ci." Ta faɗa tana janyo wayarta tana danna dubawa. Kallon shi ya maida akan Ummi sannan ya mutsa fuska yana yin alaman magajiya ya ce, "Ummi, a kamin, I'm very tired." Dan kallon shi Ummin ta yi sannan ta ɗan taɓe baki ta ce, "Aikin mai kai har ma ka gaji?" "Ummi, jiya fa sai fa wajajen 2 fa na kwanta. I'm busy working with my secretary." Jin hakan ya sa Saudat ɗin satan kallon shi suka da ido, ya kashe mata ido ɗaya yana smirking. Janye idanuwa ta yi ta ci gaba da abin da take. Taɓe baki Ummin kawai ta yi bata ƙara cewa komai ba. Can ta ɗago ta kalli Saudat ɗin da ke ninninke kaya wanda ma ba abin da ya same su. Ba abin da ya same su, kawai dai son aiki ne irin nata da rashin son zama haka nan ya sa ta takura mata kanta, takura kanta. Dauta, ɗagowa Saudat ɗin ta yi ta kalle tana murmushi ta ce, "Na Ummi, je ki don Allah ki kawo mishi breakfast ɗin, kin ji?" Sadda kai ta ce, "To Ummi." Aje veil ɗin hannunta ta yi ta tashi ta nufi ƙofa a kunyace. Binta da kallo ya hatta fita ta rufo ƙofa sannan ya mai da kallon shi ga Ummi da ke kallon shi ita ma. Harara ta galla mishi ta ɗauke kai, hakan ya sa shi sunkuyar da kai yana so sake gefen wuya, murmushi a fuskar shi. "Me ya hana ka zuwa aiki?" In ji Ummi ba tare da ta kalle shi ba. "Na yi taking leave ne." Ya amsa a taƙaice. Bata sake cewa komai ba sai ma mai da kallonta da ta yi a wayar hannunta. Suna haka aka buɗe ƙofa ta shigo da sallama, hannunta ɗauke da tire da ta haɗo kayan karin a kai. Ƙarasowa gaban shi ta yi a kunyace ta ajiye mishi ta fara niyyar tashi. Riƙo hannuwanta yana whispering, "Wa zai maki serving ɗin?" Saurin ƙwace hannunta ta yi daga nashi tana satar kallon Ummi a ruɗe, sai gani ta yi ma hankalinta ma baya wajen su. Hararar shi ta yi da wutsiyar ido cikin jin haushi sannan ta fara ƙoƙarin haɗa masa breakfast ɗin. Ta rasa ma dalilin da ya sa ma yake son kunyata ta a gaban Ummi.
Da ta gansu fa, da yanzu da ta gansu shikenan kunya ya gama kashe ta. Gaskiya bai da kunya ko kaɗan Allah. Tana cikin haɗa mishi tea ya ɗan sunkuyo saitin kunnen ta ya raɗa mata. Fatan dai baki manta da deal ɗin mu ba ko? Saurin ɗagowa ce tana kallon shi, sannan ta ƙara satar kallon Ummi ta kalla dai, still dai ba ita take kallo ba. Wai me ke damun wannan gayan ne? Abin da ta tambayi kanta kenan. Dan matsawa ta yi daga kusa da shi tana ci gaba da haɗawa a gaggauce don ma ta ƙagara ma ta tashi ta bar wajen. Murmushi ya saki na gefen baki wanda shi kaɗai ma ya san ya yi shi. Bai sake ce mata komai ba har ta gama ma haɗa mishi komai, ta tashi ta koma wajen kayan da take ninninkewa. Ji take kamar ma ta tafi, amma sai gani ta ma bai dace ta bar bai da sai gani ma ta ma bai dace ta bar kingin haka nan ba. Ci gaba ta yi da ninninke wannan lokacin cikin sauri-sauri ma don jinta take ma a matuƙar takure. Tana cikin ninninkewa ta ji wayarta tana beeping. Alama ma shigowar message. Bata damu da ta duba ba, ta ci gaba da abin da take kawai. Wani message ɗin ya ƙara following by another one duk a tare. Hakan ya sa ta da ƙyar dai wayar da ke da ƙyar wayar don ganin ma message ɗin duk da ma menene haka a jejjere haka. Numban da ta gani ne ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Kashe mata ido ɗaya yana smirking. Ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da abin da take, ta ji ma wani text ɗin ya sake shigowa. Rolling ɗin idanuwanta ta sannan ta saka hannuwa ta yi sliding ɗin wayar, ta buɗe lock ɗin ta shiga message ɗin. Samun kanta ta yi da sakin murmushi ganin abin da ya tura mata, kamar ba za ta yi reply ba, sai kuma ta yi replying da emoji ɗin "I don't care." Yana ganin haka shi ma ya saki murmushin nashi ya sake tura "I will make sure. It is better ki cika ma alƙawari for your own good." Amma ganin abin da ya turo ya sa ta taɓe baki sannan ta tura mishi emoji ɗin "Oho dai." Murmushi ya sake mata text da "Hmm. Don't take it as a joke. I am deadly serious. Zan baki mamaki idan ma kika yi tunanin playing ɗina, 'cause there will be no mercy." Da ta karanta nan ma sake taɓe baki ta yi ta yi masa reply ɗin da emoji ɗin ido. "We shall see." Ya tura mata yana kwafa a fili wanda ya sa Ummin ɗagowa ta kalle shi da alamar ma tambaya. Basarwa ya ci gaba da cin abincin shi. Bata daɗe ba ta gama ninninke duk ta maida sa cikin closet ta jera su gwanin ban sha'awa, sannan ta ce ma Ummi za ta tafi. Cikin fara'a Ummin ke mata godiya tana ƙara jin ƙaunarta a cikin zuciyarta don Saudat dai mutum ce da ta iya zama da mutane kuma ma ta san ta yadda ma za ta sace zuciyar mutane da halayyarta kyawawa. Shi dai AA bai ɗago ba har ma ta yi sallama ta fita. Bata daɗe da fita ba shi ma ya miƙe ya kwashe kayan ya fita da su. Sai da ya kai kicin, maid ɗin shi da ke kicin ɗin ne tana ƙoƙarin ɗora girkin rana ta amsa cikin girmamawa, sannan ya dawo ya ƙara haurawa sama. Wannan karon ƙofar su Baby kawai ya nufa kai tsaye. Ƙwanƙwasawa ya har ma sau uku sannan aka buɗe. Mamaki ya kama Baby ganin shi ne don ma rabonta da ya zo ƙofar ɗakin ma har ma mantuwar mance ma ta ma mance ma. Idan ma wani abun ne yake da buƙata sai dai ya kira ta a waya ko ya aika a kira ta. Yaya, good morning. Morning. Ya amsa cikin basarwa ya ce tana ciki? Ta san wanda yake nufi don ma haka ta ba da amsa ma da a'a, yanzu yanzu nan ma ta fita, wai ta tafi wajen Ummi. Okay kawai ya ce ya juya. Bin shi da kallo bebin ta tana gulmar shi cikin zuciyarta, ta shiga ciki tana kaɗa kai. Baby ta kan Ummi ba ya sauka ya fita ya nufi parking lot. Ya shiga motar shi ya fice daga gidan. Ko da ya dawo ma bai ganta ba. Haka ya sha zaman shi a falo duk don ma ya ganta, amma ko wulgin da ma bai gani ba. Da za su je dinner ma bata sauko ba sai da Mommy, shi kuma ya kasa tambaya. Haka ya ta zuba ido ko ma zai ganta amma shiru. Da daddare ma sai da ya lallaɓa ya je ɗakin su, sai dai wayan ba Baby. Baby ce kawai da yake ɗakin, wanda hakan yake nuni ma da yau ɗakin Ummi Saudat ke kwana. Haka ya koma part ɗin shi yana cizon yatsa tare da ayyana yadda ma haɗuwarsu za ta kaya matuƙar ma ta kuskura suka haɗu. Wasa-wasa kwana 3 kenan suna wasan ƴan ɓuya tsakaninsu. Ba su haɗuwa sai a lunch da dinner, don yanzu ma abin da ke sauko da ita kenan tunda ta ji ya dawo gidan shi ma da zama. Da an gama za ta haye sama ta shiga ɗakin Ummi kawai. Kwata-kwata ba ta yarda su haɗe a inuwa ɗaya su biyu kacal, kullum tana maƙale da ɗakin Ummi. Sai dai hakan bai hana su magana through message ba. Ko da yaushe cikin warning ɗinta yake na kar ta yadda ma su haɗe, don with every passing day tana adding salt into injury ne. Ita dai bata bashi amsa ba sai emoji da take tura mishi na rainin wayo wanda ta san ma za su.
Kular da shi. Wasa-wasa fa, yau kwana 5 kenan suna wannan wasan ɓuyan, zuwa yanzu ma sun saba fira ta message, don kullum sai sun kusan ma raba dare suna yi. Kullum cikin threatening ɗinta yake na kar ta yadda ma su haɗe. Ita kuma ta yi ta yi mishi reply da emojis na rainin hankali, tana dariya ita kaɗai. Hakan sai ya wanzar da shakuwa tsakanin su ba tare ma da sun farga ba. Da daddare ma su kusan raba dare suke suna caftawa, shi gari kuma da sun haɗu wajen cin abinci, inda a nan kawai da yake ganin ta, don ma in banda ma cin abincin babu abin da ke fidda ta ɗakin Ummi, sai ma idan ta tabbatar ma baya nan a gidan. Haka za su haɗu a dining ɗin, inda za su dinga musayar magana ta ido suna murmushi. Duk abin da suke, uwarsu uwar sa ido Baby tana ankare da su, don ma tsabar sa idonta har ma ƙagara take masu sauko cin abinci ta kalli irin wannan takun da ake yi na soyayya. A'a, mutane ba su haɗuwa, amma daga an haɗu, ga baba, ga mama, ga mommy, ga daddy, amma sai a rinƙa yin magana da ido. Don haka ku rinƙa kulawa in an haɗu ana da yawa, kun ji ko? Har ana magana ta saloli da yawa da yawa. Yau kamar kullum ma suna zazzaune suna dinner. Vibrating ɗin wayar Saudat ta yi, hakan ya sa ta ɗan satar kallon shi ta yi, ta ga shi ma kallon nata yake ta ƙasan ido. Ɗan tabe baki ta yi ta ƙi duba wayar ma. Ba daɗewa ba ta ƙara jin vibrating. Ƙin motsawa ta yi ba tare da ta duba wayan ba. Ƙara vibrating akai a karo na uku. Murguɗa baki ta yi ta kuma ƙin ɗagawa. Baby da ke ankare da su, cikin zuciyarta ta ce, "Yau dai na ga ɗan ana ce. Ta ce yau ba za ta yi ba, dole ne." Ita kau Saudat tana sane ta ƙi kula shi, duk ma dan dai ta don ma yayin da ta kawai ta rinka masa dariya ne ta ji daɗi, ai dai bata kula ba ko. Tana cikin taunar lomar bakinta ta ji an zunguro ƙafarta ta ɗaya ta ƙasan tebul ɗin an fusgar da shi. Fusgar da abincin bakinta ta yi babu shiri saboda shocking da ta ji ya zirta mata daga ɗan yatsa har ma tsakiyar kanta, don bata ankare ba, kawai sai ta ji ƙafan mutum ya taɓa ta. "Subhanallahi, lafiya daughter?" In ji Ummi tana kallon ta cikin kulawa. I'm okay. Kawai dai ƙwarewa ce. Jin an riƙe mata babban yatsar kafanta ta ƙasa ya sa ta kasa ƙarasa magana, ta ja baya da sauri tana sakin ƙara. "Subhanallah, daughter, are you okay?" In ji Ummi tana miƙewa tsaye. Ita ko Baby har ma ta bar wajen ta dawo bayan kujerar Ummi. Ita ma Saudat miƙewa ta tana tura kujerar baya tana kallon ƙasan tebul ɗin a tsorace. "Daughter, lafiya wai?" In ji Ummi, ita ma tana leƙa ƙasan tebul ɗin. "Wallahi Ummi, wani abu ne mai shocking ya taɓa min ƙafa." Ta faɗa tana kallon ƙasar tebul ɗin har ma a lokacin. "Shocking kuma? So please duba mana ƙasan tebul ɗin." Ashraf da shi ma tun da aka fara drama ɗin ya tsaye da cin abincin yana kallon su, ya duka don ma duba yayin da yake danne dariyar shi da ke neman tona mishi asiri. Sai da ya gama leƙe-leƙen shi sannan ya ɗago ya ce, "There's nothing here. Ni dai kawai maybe imagination ne kawai. Imagination ne kawai." Ganin irin kallon da yake mata ne ƙasa-ƙasa ma da smirk ɗin gefen bakin shi yasa gano ma abin da ya faru. Janye idanunta ta yi cike da takaicin tsorata ta da yayi. "It's okay, daughter. Maybe ma imagination ne. Relax baby, komai okay? Babu, relax, babu komai, okay?" In ji Ummi cikin son kwantar mata da hankalin. Gyaɗa mata kai ta koma ta zauna tana ƙara jin takaicin yadda ma ya tsorata ta, don ma ba ƙarya ta razana fa, ta razano. Sai a lokacin ma ita ma Baby ta dawo, ita ma ta zauna a ɗaɗɗare, suka ci gaba da cin abincinsu. Inda suka haɗa ido da Ashraf kai akai akai, inda duk haɗa idon da za su yi sai ya yi Justin ɗinta, ita kuma ta ƙara sai ya Justin ɗinta, ita kuma ta ƙara filmin fiska ta kau da kai kawai. Haka dai suka gama lunch ɗin in silent, sannan kowa ya tashi. Saudat ta haye sama as usual cike da jin haushin abin da ya ɗin ya mata. Ko da take ɗaki ma tana jin ma yadda message ke ta shigowa, amma ta ƙi ta bi ta kansu, ta yi banza da waya, ta ƙi buɗewa. Yau kwata-kwata ma ba ta biye mishi. Sun yi text ɗin da suka tabar ma kansu akan abin da ya kamata su rinƙa yi. Tun yana tura mata text ɗin tsokana har ma ya koma tura mata na abun nan, amma shiru, ta ƙi amsawa, har ma ya gaji ma ya ƙyale ta, ganin ma da gaske ba kula shi za ta yi ba. Haka ya haƙura ya kwanta yana jin babu daɗi. A ɓangaren Saudat kau, duk text ɗin da yake tura mata sai ta buɗe ta karanta, reply ɗin ne kawai ba ta yi. Jin shiru daga baya bai ƙara turowa ba ya sa ta jin ba daɗi ita ma. Ta daɗe tana kallon wayar ko dai zai sake magana, amma shiru. Hakan ya sa ita ma ta haƙura ta rintsa ido. Babu daɗewa bacci ya samu ya suɗaɗe ya suɗaɗe ta.
Washe gari duk sukuku suka tashi, barin ma Sauda da ta saba a cikin yanayin kwanakin nan, da ta tashi ma da text ɗin shi take fara karo, sai dai fa yau kan shiru kake ji, babu abin da ya turo. Haka ta zauna tana askar ɗinta da safe, wayarta a gefenta tana kallon akai-akai cikin sakaran maganin ta yi beeping. Har ta gama ma ta yi tilawa ɗinta shiru kake ji. Haka ta tashi jiki a sanye ta hau gyaran ɗakin Ummi da yanzu ma ya zama aikinta cikin sanyin jikin. Sanin cewa kullum sai ya shigo ya ga ya gaida Ummi ya sa ta zaman jiran shigowar shi, sai ƙarfe 12 shiru bai shigo ba. Abun da bata sani ba shine yau tun da safe ya shirin zuwa ofis, kuma ma ko da ya shigo sai ya tarar da Ummin kicin. A nan dai suka gaisa, ya so ya same ta ɗaki ko don ganin ma hasken idanun shi, amma hakan ya haƙura dai ya fice daga gidan ba tare da ya je saman ba. Wasa-wasa fara lokacin lunch babu text ɗin shi kuma babu shi. Sosai Saudat ta tsure yayin da fargaba ta cika zuciyarta, musamman ma da ta tabbatar da yau dai bai ma yi ne a gidan ba kwata-kwata kamar dai yadda ya saba a 'yan kwanakin nan. Fargabanta guda, kar dai a ce maganar mami ta tabbata, ƙila ma ya gaji da wulaƙancinta ya haƙura ma zai nemi wata. Wani irin abu take ji a zuciyarta ta tokare mata wanda ta rasa ma menene, kwata-kwata ma babu abin da ke mata daɗi. Yawun bakinta ma da ƙyar take haɗe su saboda abin da ke tsayawa a maƙoshinta. Sai gashi ita ma ba ta zaman falo yau, yini ta yi cikinsa tana kallo, wanda a zahiri bata ma san ma me ake a fim ɗin ba, hankalinta na can wani waje. Ba sai na faɗa ba fa, kun sani fa, na tabbatar da cewa fa kun san inda hankalinta yake fa. Saboda haka ni dai duka duka a nan gurin ta dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ko wallahi ta lahira kalli ba kwa yi ba kwa kallo, ba kwa kallo. Ina ce da yanzu kan ba na yi ko? Ina ce ba kwa kallo, to ku dinga kallo ko? Yauwa, duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Kun san waye sa ni ma na yi littafin nan yanzu haka ina, kun san yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 23 na dare. Kuma yanzu na haka na tashi na zo ne wannan labarin. Ina bacci ni ma na yi mafarki kawai ƴan mu da masoyan mu sun yi rubdugu wai bana musu aiki. Wai littafin nan har ya sa su mafarki, kuma ni na zo na ƙi na tashi na kama yi ko? Kun ga Bin Hamza ango ne. Mai mata uku kenan, yanzu yi wannan na uku kenan. Kuma in kun ce karya ne ku tambaye shi, ne babu ruwana. Matansa uku.